Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.
Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ni ne Haruna Abdullahi, direban Abubakar Rimi. So muna ba da shawarwari da yadda abubuwa suke faruwa. Muna son Najeriya ta cika shekara 61. Ci gaban Najeriya muna neman ilimi. A shekarun nan da aka yi na 61, muna son a yaye mana ɗalibai waɗanda za su iya yin duk waɗansu abubuwa da aka tashi nema. Idan aka Allah ya sa aka ilimantar da mutane, aka rarraba su fanni-fanni, waɗansu su yi research, waɗansu shiga soja, waɗansu shiga ɗan sanda. In Allah ya yarda, cikin al'amarin da muke ciki, kafin wannan shekarun su zo su wuce, idan Allah ya sa aka samu ilimin yaran nan da muke ganin cewa an taru, to insha Allah abubuwa za su daidaita. Alhamdulillahi, muna godiya da wannan gidan rediyo na gidan talabijin na African TV da suka bani dama na faɗa wayannan bayanai na a ƙarƙashin wannan masallaci mai albarka, masallacin Alfurqan. Saboda haka ina godiya ga shugaban ƙasa, ina godiya da ministocinsa, ina godiya da gwamnoninmu na arewacin Najeriya da sauran duk waɗansu jagora na ƙasar nan. Alhamdulillah, Allah ya ba da lada, Allah shi taimaka.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Bello Ibrahim, wanda aka sani da lauyan Buhari na teburin mai shayi da wurin fira. Saboda haka ina murna da Allah ka mana rana ƙasarmu Najeriya ta shekara 61 da samun 'yancin kai daga hannun turawan mulkin mallaka. Saboda haka to ne kiran da nake da shawarwarin da zan bayar. Farko, mu wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, shine maganin komai da matsalolin da aka samu. Gada mu kullum mu zama 'yan da na sani, 'yan gwandawa, 'yan gwanda jiya da yau. Mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi mashi biyayya, sai Allah ya ba mu shugabanni wanda suke gada mu riƙa ɗaukar laifi muna yawo da shi, da ni da karanka da kowa da kowa, da kan shugaba zuwa kowane irin mutum ne. Mu koma mu nuna cewa mun gajiya, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi nan ne mahita take. Saboda gar a riƙa yawo da laifi, ni in ce wancan wani ne, wancan wani ne, a'a, mu dawo mu gyara tsakaninmu da Allah. Musamman mu arewacin Najeriya da ke mu musulmi ne, mun yarda da kaddara, mun yarda Allah shi ke komai, Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kiran da nake, muna murna da Allah ka mana rana, muna lahiya. Waɗanda musamman kuma suna asibiti, wanda suke kwance Allah ya ba su lahiya, mu da muke lahiya kuma Allah ya ba mu lahiya. Mu tuba mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bala'i da ke faruwa, Ubangiji Allah ka yaye muna. Allah ka shirya inda bai faru nan Kano da muke zaune lahiya, Ubangiji Allah ka ƙara jaddada mana zaman lahiya. Jihohin da ake tashin hankali, Ubangiji Allah ka yaye musu gaba ɗaya, mu samu zaman lahiya. Amma wannan bai faruwa sai mun tara mun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ne mana yaye mana wannan abin nan. Sannan mu wa Allah biya, sannan sai shugabanni kuma su tuna da mu, su kuma su ji tsoron Allah, su san da cewa akwai madakata, za mu haɗu mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa zai bayanin da Allah kai shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.
Sunana Munir Ado Ya'u, ina taya Najeriya murnar cika shekara 61, shekaru masu albarka. Allah ta'ala ya sa wannan shekaru masu zama masu albarka, su zamto masu shekarun da za a samu canji da zama ingantaccen zaman lafiya a cikinsu. Babban abin da ya kamata 'yan ƙasa su duba a cikin wannan shekaru 61, a duba a ga wasu irin nasarori aka samu, wasu irin matsaloli aka samu. Matsaloli ta fuskar shugabanni, a yi tuntuntuni a duba a zaɓi shugabanni masu tunani, masu masana tattalin arziki, masu duban maslahar al'umma, da masu wanda za su ba wa al'umma kulawa ta fuskar ilimi da lafiya da hankali da duk da larurori guda biyar wanda shari'ar musulunci ta tanada. Sannan mu kuma 'yan ƙasa mu ci gaba da yi wa ƙasa addu'a, mu kuma yi tunanin samun yadda za mu samo wa al'umma shugabanci ingantacce, mu zaɓi shugabanni masu hankali, adalai, masu sani, wanda ba su da son zuciya.
Mu kuma yi addu'a ga malamai da suke tunatar da mu a cikin wannan shekaru 61, Allah ya daɗa fahimtar da su, ya daɗa ba su taƙawa da tsoron Allah da tsayawa da jajircewa a kan gaskiya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu ingantaccen shugabanci, ya inganta mana rayuwarmu a wannan ƙasa ta fuskar ilimi da lafiya da hauhawar kayayyaki da ake samu. Allah ya sauka mana da rahamarsa a cikin wannan shekaru 61. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sa'idu Garba, ɗan ƙaramar hukumar Tudun Wada Ɗan Kade, jihar Kano. Muna masu matuƙan ina mai farin cikin kasancewar Najeriya 60 shekara 61 da samun 'yancin kai. Kuma ina alfahari da wannan shekarar da ta zo, wanda yake ban taɓa samun kaina a wanda aka yi shira da ni ta wata kafar yaɗa labarai ba haka ko wani abu makamancin haka da niyyar murnar bikin cika shekara na da samun 'yancin kai. To ina mai alfahari da wannan, kuma ina mai kyautata zaton sha Allahu ta'ala da haka in dai muna addu'a duk abin da muke nema na ci gaba da yake nesa da mu wanda bai iso ba zai iso gare mu a cikin ƙasar mu bi iznillahi ta'ala. Da abin da aka yi haƙuri a tare da shi za a samu nasara insha Allahu ta'ala. Fatan kuma wannan shekara da muka shiga Allah ya ƙara mana albarka a ciki, ya kauda dukkanin fitintunu da tashin hankali, ya dawwamar mana da lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya.